Jama'a, maza da mata, masu daraja, 'yan Kwankwasiyya, ne muku barka da yamma, ne muku sallama, assalamu alaikum warahmatullahi. A madadin mai girma zaɓaɓɓen gwamna kuma gwamnan gobe insha Allah, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi sa kila mai jawabi ne ce mai girma gwamna zai jawabi, na ganin ba kuskure ne ba, akan daidai kake. Ni zan shugabanci wannan taro, wannan shugabantarsa, kuma na wakiltar mai girma gwamnanmu na gobe, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kaga hula ce kila ne a kaina ta ciyama, sannan kuma da rawani a kan hular na zaɓaɓɓen gwamnanmu, gwamna mai jiran gado, gwamnan gobe insha Allah. A madadinsa ina miƙa godiya mai tarin yawa ga wannan ƙungiya mai albarka a ƙarƙashin ɗariƙar Kwankwasiyya, ƙarƙashin tafiyar siyasa ta Kwankwasiyya a cikin jam'iyyar PDP mai suna Kwankwasiyya Reporters. Kamar da ba an faɗa, ba ka buƙatar wani ƙarin bayani. Kwankwasiyya Reporters, in ka ga dama ka yi ingausa ka ce 'yan rahoton Kwankwasiyya. In ka ga dama ka ce 'yan yaɗa labarin Kwankwasiyya ko mabaya labarin Kwankwasiyya. Wannan ƙungiya mai albarka a ƙashin jagoranta Kwamar Gali Basaf da sauran jagorori na ƙasa da na jihohi daban-daban sun yi namijin aiki, suna kan yin namijin aiki don yaɗa manufofi da aƙidoji na tafiyar Kwankwasiyya a siyasar Najeriya. Sun taimaka ƙwarai da gaske wajen fito da ayyuka na alkhairi da manufofi na gwamnatin Kwankwasiyya na alkhairi ƙarƙashin jagorancin Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan matasa tun sanda suka kafa wannan ƙungiya, ina daga cikin wanda suka kawo ziyara. Na sa musu albarka, na yi musu fatan alkhairi, na kuma burgu sun burge ni ƙwarai da gaske da ma irin tafarkin da suka ɗauka na irin gudunmawar da za su bayar a Kwankwasiyya. Kuma na ja hankalinsu da cewa suna buƙatar abubuwa biyu ko uku. Na farko, sincerity. Na biyu, haƙuri. Na uku, su yi gaskiya, su faɗe ta yadda suke, yadda take. Malam Abubakar Imam, Allah ya ji kansa, ya ce da mu gaskiya ta fi kwabo. Malam Sa'adu Zungur ya ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Haka ne editanmu na gaskiya wanda ta fi dubun zinari. Wannan tafiyar tafiya ce halattacciya ta 'yan halak, tafiya ce mai daraja ta mutane masu daraja. Don haka idan za ka ba da labarin wannan tafiyar, ka zama mutum mai daraja, ka ba da labari mai daraja. Na yi farin ciki yanzu Sale Sani Danja ya miƙe. Daga cikin abin da ya tananatawa shine komai za ka yi, tsaya kan gaskiya. Kuma ya ce shi a madadin 'yan Kannywood gaba ɗaya, Don Allah da annabinsa, kar mu faɗi wani abin da muka san ba gaskiya ba. Wannan shine doron Kwankwasiya, wannan su ne shika-shikan tafiyar Kwankwasiya. Ka yi gaskiya, ka dubi gaskiya, ka faɗi gaskiya a ko'ina, a kodayaushe, ko me za a yi, ko me za a ce. Wannan ba zai yi ba sai in kai jajirtacce ne, sai idan kai ka san abin da kake faɗa. Domin baka san abin da kake faɗa ba, an zo kana ingina, kana inda inda, magana ta rushe. Ba zan manta ba, akwai lokacin da shakiyanci da lalata da rashin tsoron Allah na gwamnatin Ganduje ya yi yawa, suka shiga kafofin yada labarai, suka haɗa miliyoyin kuɗi, ana ƙoƙarin a juya gaskiya, a nuna wa al'umma cewa ai Kwankwaso ma aikin kaza da kaza da kaza duk ba shi ya yi ba. Amma bari a fara da aiki guda ɗaya. Duk inda aka rubuta Kwankwasiya a wani aiki a jihar Kano, to gwamnati ta ba da kuɗi naira miliyan 38 ko miliyan 138, wasu kuma suka ce miliyan 368, a je a goge duk inda aka rubuta Kwankwasiya, a goge. Sai an yi wannan shogen zai hau. Wannan matasa 'yan Kwankwasiya Reporters su suka dinga shiga lungu da sako na birnin Kano, suka dinga shiga lungu da sako na ƙananan hukumominmu na jihar Kano, suna ɗauko hotuna na manya-manyan ayyuka na alkhairi da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, suna haska wa duniya. Wannan matasa 'yan Kwankwasiya Reporters su suka dinga rubuce-rubuce akan ayyuka, policies, wanda ba ka ɗaukar hoton policy kamar yara da gwamnatin jihar Kano ta tura 'yan mata su 100 su je su karanto ilimin likita, kuma sun zama likitoci su yi karatu su kware a fannin harkokin mata da ake kira gynecology. Mata, 'yan mata ziryan su 100. Sannan aka tura wasu 'yan matan su 100 su je su koyo ilimin har hada magunguna, abinda ake cewa pharmacy. Sannan aka tura wasu yaran su 250, maza da mata, su je su koyo ilimin likita general na kowane fanni, kurin su je su karatu likita. Sannan aka tura matasa 25 su je su koyo marine engineering. Marine engineering, har wasu suna cewa ai Kano ba ta da ruwa, ba kogi, ya 'yan Kano za su je su karanta marine engineering? A ciki haɗa shugaban ƙasa na wannan lokacin. Amma rashin basira shine da jirgin sama da jirgin ruwa, tuka shi ba sai wanda aka haife shi a bakin ruwa ba. Kuma ba kai ka san ba wanda ake ba a sama, duk wanda ga yana tashi da jirgi daga ƙasa yake. Yara da aka tura su 25 suka je suka yi marine engineering, da yara da aka tura ƙasar Masar suka je wata university suka koyo nursing, suka yi digiri a nursing profession, amma ba digiri ne ordinary ko kuma irin diploma da ake yi ta nursing ba. Makarantunmu nan arewa inda ma suke da school of nursing, makarantar koyar da aikin jinya, ba a ba su dama su ɗauki fiye da mutum 50. Babba da ta daɗe irin ta Kano ita ce ake ba ta mutum 100. Ƙololuwar abin da za a bata, ko mutum 100,000 ne suka yi suka nemi za su shiga wannan makaranta, mutum 100 za a ɗauka ba. Da muka matsa, gwamnan Kano na lokacin ya matsa, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, sai aka ce wai ba mu da malamai masu koya nasu. Kowane malami ɗaya muka samu, in dai mun samu, to za a ƙara yawan ɗalibai 10 kowane malami ɗaya. Saboda haka Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya tura yara 167 suka tafi ƙasar Masar, suka Yi wannan ilimi don mu samu ƙarin gurabe, kuma ya ƙara gina wata makarantar ta School of Nursing, ya ƙara gina wata makarantar ta aikin ungozoma. Wannan ayyuka, waɗannan matasa sun taimaka wajen fito da su da yaɗa su a waje. Duk wanda yake waje ma ya san me yake faruwa, me aka yi, me aka daina yi yanzu. Ne muku godiya ƙwarai da gaske, kuma muna taya su murna ta cikar su shekara 4 a duniya. A cikin shekarun nan 4 sun yi ayyuka na mamaki, kuma yanzu abin farin ciki da alfahari shine wannan matasa sun kai ga yin talabishin tasu da suke kira Kwankwasiya Reporters Television. Wani yana cikin abin da za mu kaddamar a yau. Sannan sun kai ga yin jarida tasu, suna da jarida online, Kwankwasiya Reporters Newspaper, kuma za su zo za su yi print, za a dinga bugawa ana sayarwa a gari kamar yadda sauran gidajen manyan jaridu suke yi. Sun taimaka wajen yi wa matasa ɗamara, sun taimaka wajen mu jagoran wannan matafiya ta wata siyasa ta Kwankwasiya tarayyar Najeriya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sun yada manufofinsa, sun yada darajarsa, sun bunƙasa mutuncinsa a wannan tafiya ta ɗariƙar Kwankwasiya a siyasar PDP a tarayyar Najeriya. Muna muku godiya ƙwarai da gaske, muna fatan Allah ya ƙara kawo da hannu, Allah ya muku jagora, mu duka baki ɗayan mu Allah ya ba mu ikon zuwa da abubuwa cikin irin waɗannan na alkhairi wanda kowa zai dinga alfahari da su. Wani yana cikin dalilin da ya sa na ga ba shakka ya zama wajibi in yi takanas ta Kano ko yau takanas ta Kaduna na yi, in zo ni ma in halarci wannan taro, in sa albarka, mu gaisa da 'yan uwa da abokan arziki. Kuma abin sha'awa, waɗannan mutane da waɗannan matasa suka zaƙulo domin su girmama su, domin su karrama su, saboda irin gudunmuwar da suke ba wa al'ummar da irin gudunmuwar da suke ba wa wannan tafiya. Wannan ba shakka dogon tsinkaye ne, an yi hangen nesa ƙwarai da gaske, kuma an yi abin da ya kamata. A nan da ke son yi amfani da wannan dama tabbatar da dukkanin al'umma da suke cikin wannan layi namu cewa waɗannan, na ce to me kuka yi amfani da shi wajen ɗauko waɗannan mutane? Ya ce to sun sa ƙa'idoji daban-daban, amma dai ranka daɗe, abun yana da wahala, ba za mu iya ɗauko kowa da ya cancanta ba, sai dai kowa da ya cancanta mu ba shi haƙuri, kuma mun nuna masa cewa an gode da abin da yake yi ta kan waɗannan da aka kira a Kaduna yau. Za a ba su wannan shaida ta karramawa da girmamawa da godiya a matsayin a madadin al'ummar ƙasar nan, 'yan Kwankwasiya, 'yan jam'iyyar PDP. Amma da muke cewa wanda ya samu sunansa a ciki fanima, Allah ya kare girma. Wanda bai samu sunansa a ciki ba, ba gazawa ya yi ba, bai gaza kowa a cikin waɗanda aka ba. Ya yi haƙuri, kowane abokin ake. Nan ma da muka zo, ba duka mutanen Kaduna ba ne, ba duka mutanen Kano ba ne, a wakilci ne muka zo. Bangarori daban-daban da aka ɗauko mutane, da mawaƙa da 'yan wasanni da kuma waɗanda ba 'yan wasan ba, ba mawaƙan ba, su ma na ga sunan wasu a ciki. To amma dai na gamsu da bayanin da ya yi mun, kuma na gaya masa, na jin ko mantawa ya shi ma a nasa jawabi ya jawo hankalin mutane akan wannan, yi kowa godiya da kuma tabbatar da kowa cewa wanda bai ji sunansa ba, ba gazawa ya yi ba, ba iyawa ne bai yi ba, a haka yanayi ya kamata, haka ya kama, dole sai dai a samu wakilci. Wannan wakilai na gari, wani muku fatan alheri, muna fatan cewa Allah ya sa wannan ya zama ƙarin ƙaimi ƙaimi a gurin da ƙarfin zuciya.